أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da magana a kan maudu'inmu na ya za mu tsara rayuwarmu ta aure ta tafi cikin ingantacciyar rayuwa daidai da koyarwar manzan Alƙur'ani da koyarwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah maudu'in mu na yau za mu magana ne akan na farko shine magana akan ita matsayin mace wato a musulunci. Ita mace tana da daraja, wato ba kamar da yadda aka santa zamanin jahiliya kafin manzon Allah ya zo ba a ganin mace wata aba ce mai daraja, wato mai kima a cikin al'umma. Har ya zamo ma a zamanin da idan an haifa musu ya mace ba sa alfahari da haka, har birne su suke yi. Wa izal mau'udatu su'ila, su birne mace, cewa shi yana ganin alfahari a gurinsa shine a haifa mashi ɗa namiji wanda zai zama ya gaje shi, jarumi irinsa. Na haka ita mace ba ta da wata kima a cikin a rayuwa ta al'umma. Don haka kawai ita aikinta kawai ba ta da amfani illa kawai abin da ya shafi mutum ya zo ya biya buƙatarsa da sauransu. In kuma yau an haifa mai ita baya so ya je ya birne ta. To da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya nuna ba haka ba ne, mace tana da matsayi, tana da daraja kamar yadda namiji yake da matsayi yake da daraja. Haka suke gogayya ba a komai, babu wani abu da shi namijin zai nuna ma mace, wato a komai tsere suke yi gurin neman sa, sawa'un ɓangaren ilimi ne ko ɓangaren wani abu kuma bayan haka. Da haka sai ya zama annabi ya nuna cewa lallai babu wani bambanci tsakaninsu, kowa na iya sa'ayinsa a gurin neman yardar Allah kamar yadda namiji yake yi. Haka annabi ya zo ya rushe waccan al'adar tasu wadda ba ta da amfani, shine ta birne mata a lokacin da aka aure su, aka haifi mata ɗin. To amma da annabi ya zo sai ya nuna mana macen wata irin mace ce shi annabi ya nuna cewa tana da irin wannan daraja ɗin, wato ya zama darajarta na tafiya da irin daraja ta namiji. To ita ce mace wadda ta tafi akan koyarwar Ƙur'ani da kuma maganganun manzon Allah da a'imma, ba mace wadda ta ɗauko tarbiyya irin ta yamma ba turawa. Wannan ba wayewa ba ne, wannan da sunan cewa shine ‘yanci, wannan ba wayewa ba ne. Don haka mace wadda take mai ‘yanci ita ce macen da ta tafi akan koyarwan Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ali da a'immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. A nan gurin akwai ruwaya wadda aka kawo a cikin Safinatul Bihar na Shekul Qummi, wanda ta taho daga Imam Hassan al-Askari alaihi salatu wassalam, yana cewa ajibtu liman yatafakkaru fi ma'kulihi kaifa la yatafakkar fi ma'qulihi. Ina mamaki ga wanda yake yin tunani, kullum yana tunanin ya zai gyara abin da zai ci, kullum burin shi zan yi in gyara kaza ya zama ya fita abinci mai daɗi ila akiri, amma kuma yaya ba zai dinga tunani ba akan gyara baɗininsa. Wa yajniba batnahu ma yu'zihi, ya nisantar da cikinsa daga duk abin da zai cutar da shi. Wa yuda sadrahu ma yurdi, ya kuma sanya ma ƙirjinsa wato zuciyarsa abin da zai gyara sa. Don haka akan ƙadiyan mace ba kawai mujarradin kawai shine ma'ana a ci a sha a yi wani ne bala, yadda ake tunanin a gyara abinci haka ake gyara mace. Ta yaya za a gyara ta? Shine ta hanyar gyara mata zuciyarta, sai kaga an samar da mace ta gari. Domin in mace aka samar da mace ta gari daidai da koyarwar manzon Allah da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, to za a ga an samar da al'umma. Domin ita mace ita ce makaranta, ita makaranta ce babba. In ta gyaru sai kaga al'umma sun gyaru. To don haka hanyar da za a bi gurin gyaran mace Shine daga ciki akwai gyaran zuciyanta, ta yadda za a yi ƙoƙari in ta samu wannan tasalladuwa ɗin, zaka ga garb ba zai mata tasiri ba, za ga ta tafi akan daidai da koyarwar manzon Allah da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah za mu tsaya a nan. A karatu na gaba, muhadara ta gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.